Salamu alaikum al'umma. Wannan saƙo ne na zo muku da shi daga NSA, National Security Advisor, mai ba shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro. Magana tsaro ba magana siyasa ba ce, magana ce taka ta wata kowa. Kowa shi ya san inda mai ɗaki, shi ya san inda yake mai yoye. Kai ka san matsalar gidanka, ke kika san matsalar gidanku. Duk wani ko wata wanda ya ga wani abu da zai cutar da al'umma, in ka ja bakinka kai shiru, laifi ne. Duk wani ko wata wanda ya ga wani abu da zai cutar da al'umma, to ya garzaya ainihin ofis ɗin Malam Nuhu Ribadu ya sanar. Ina ne ofis ɗin Malam Nuhu Ribadu? Shine ainihin police station mafi kusa da kai. Allah ka ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya. Allah ka ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya. Qul aminu bihi aw la tu'minun. Innal ladzina utul ilma min qabli idza yutla alaihim yakhruna ila dhiqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna ila dhiqani yabghuna wa yazidahum khushu'a. Qul ud'u Allah aw ud'u ar-rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. ولا تجهر بصلاتك ولا تكافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبروا تكبيرا.
Bakin dare, bakin duhu, bakin ruwa, soja. Bakin gari, bakin gida, bakar wuta, soja. Gidan diri, gidan dishi dishi, gidan rina, soja. Wuta soja. Matar soja, matar soja ta wuce ayi gulma. Matar soja, wuta wuta, matar soja, matar soja. A kunga ku ne kan soja, matar soja. Babu raini sai hujja, matar soja. A ko ina easy soja, matar soja. Ayya ayya ayya, easy. Matar soja, easy. Matar soja wata koma tagun soja, matar soja. Ba a zagin matar soja, matar soja. Wuta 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 wuta, matar soja. Wuta wuta, maza maza. Matar soja. Hey, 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 hey. Hey, hey, hey. Maza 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 soja. Wuta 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 soja. Matar soja, matar soja, matar soja, matar soja. Ga ta nan, gashi nan, ga su nan, ga ta nan, ga su nan, gashi nan. Komai in ta ce tana so za a yi mata, komai in ta so a dole ne a yi mata. Mai gidana ta shi ya ce ya yarje mata. Taka hankali kai dai faka kuɓuta. Kullum kullum sharrin su yana yalwata. Matar soja, maza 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 maza, wuta wuta soja, wuta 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 wuta, maza maza soja. Ayya, maza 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 soja. Wuta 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 soja. Matar soja, matar soja, matar soja, matar soja. Ga ta nan, gashi nan, ga su nan, ga ta nan, ga su nan, gashi nan. Komai in ta ce tana so za a yi mata, komai in ta so a dole ne a yi mata. Mai gidana ta shi ya ce ya yarje mata. Taka hankali kai dai faka.
Kai, zo. Sona. Me kake siyarwa?
An kai daga gajeren wando da singlet da kayan yara.
To, sababbi ne ko kuma a'a tourist ne sai da Turawa suka gama sawa mun zama mu ne shara kuke zuwa kuke kawo mutane kuke siyar mana?
A ranka da sababbi ne.
Ka tabbatar?
Eh.
Tsakaninka da wa?
Tsakanina da Allah, ranka da sababbi ne.
Kana da rigar nan ta mata?
A'a, an kai ba rigar mata, sai dai singlet ta maza.
Kana da na mata wannan?
Sai dai na maza skin tight.
Come get out from here now.
Waye ne yake ta bugu?
Yau wani ne? Ke ce kike zuwa cikin gidana kike ɗaga matata hankali a matsayinta na likita? Tana aikin al'umma, aikin lafiya. Ba a san duk mai aikin lafiya ya zamanta cewa ana ɓata masa rai. Sai kin je kin yi mata abin da ranta ya ɓaci, ta je ta yi wa wani allura akan ƙashi. Kika jawo problem, kike zuwan min gidana kina ɗaga mata hankali. Yanzu na je na same ta ranta a ɓace.
Yallaɓai soja. Bata gaya maka me ya faru tsakanina da ita ba.
Ba na buƙatar ta gaya min ma menene, ba matsala ta bace ba.
Ba matsalar ka bace.
Ba matsala ta bace.
To ni bari in gaya maka, tunda ita matarka ba za ta iya gaya maka damuwarta ba. Ba za ta iya gaya maka me ya haɗa mu ni da ita har nake zuwa gidanka ba. Zobe na na ɗauka na gwal na je na kai mata, alhalin ta san a matsa nake, ina cikin wani hali, sai na ce mata tunda duk ana tare, sai na ce mata gashi ta taimake ni ta bani abin da ya samu ma in je in yi lalura ta. Tunda daga kai har ita ina ganin ku masu taimako ne, kai soja ne, ita kuma likita ce. Duk sanda zan je sai ya zamana ta ce min tana da patient, tana da waye, ni ma a zahirin gaskiya patient ce. Na haka ka gaya mata don Allah ta kawo min zobe na ko ta bani kuɗi na.
So kike ta je ta yi wa wani allura ba daidai ba kenan ko? Ko kuma ta je za ta yi aikin operation, ta je ta maimakon a yanki fata kuma ki je ki sa a yanki hanji ko tumbi ko koda, ki ja matsala ko? To ba ke ba shiga gidan nan, na gaya miki. Ba ke ba shiga gidana kina ɗaga min hankali.
Tunda baka so in shiga gidanka, ka gaya mata ko ka karɓo min zobe na ko kuɗi na a bani.
Sanda kuka yi na sani, kin gaya min, kin shawarce ni? Kina da shaida ma kin bata? Waye shaidar ki?
Allah.
Mu ma duka shine shaidar mu. Ko za ki gaya mana sanin Allah, sanin Allah naku na baki? Ai attaqwa hahuna, tsoron Allah a zuciya yake. Ko wa'azi zaki mana? Kin ji dai me na gaya miki, kar ki ƙara shigan mun cikin gidana.
Ni kuma a gaya mata ta bani zobe na.
Ina faɗa kina faɗa? Na ce ina faɗa kina faɗa? Ina magana kina magana? Saboda au ashe duk ma abin da ta gaya min, cin mutuncin da kika shiga kika je kika yi mata shine kike so zaki ɗora a kaina ko? Wallahi I will beat you. I will beat you. I will slap you. I will don't you in the reason in the classes. Clap for him wallahi. I will sorry clap for him. Kin ji abin da na gaya miki? Ko baki ji ba?
Allahu akbar.
Can do anything, anything can happen now. Kin ji abin da na gaya miki? I will do respect. I will do respect on my own and another on the repeat of the Nigeria.
Matar soja.
You are very stupid.
Matar soja. Wai taɓo mata gun soja.
Ai ko wallahi azimi in dai ba a bani ba, na dinka zuwa kenan har hakki na sai ya fito. Ehe.
Matar soja. Wuta wuta maza maza.
Haba da Allah. Tun ɗazu muna ta jiran ka, ka zo ka zaunar da mu a waje. Inda ka san ba za ka zo ba, ba sai ka ce mu in tafi sabgata ba. Amma in zo in zauna in ta faman jiran ka, kuma in taima waya ka ki ɗagawa, kamar wanda na zo neman wani abu a gurin ka. Ai ba a yi wa rayuwa haka. Bai kamata ba, sai an magana kai ka fi kowa sanin ya kamata. Ai ni kaza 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 kaza, yadda ka san za ka yi amai Madina ta fito daga bakinka.
Haba abokina. Yanzu kai a zamantakewan mu da kai, tun da dai ka ga na zo wajen nan raina a ɓace, ai ya kamata ka gaya min wasu maganganu waɗanda za su iya faranta min rai.
Ban gane in gaya ma.
Ya kake so in yi? Na je can an ɓata min rai, kuma kai ma ba za ka iya tarairaya ta ba.
In tarere ka? Budurwarka ce ni da zan tarere ka? Ita wacce ka je gurin nata ka tafi ka banni, dan me bata tarere ka ba? Ai ita ya kamata ka ce ta tarere ka, ba ni ba. Tareren me zan maka?
Wallahi abokina, tun da nake a rayuwata ba a taɓa ci min mutunci irin yau ba.
To.
Wai wajen Aisha fa na je. Ai farko ba na gaya ma ba daga can wajen ta zan zo in same ka? Muna tsaye da ita fa. Wannan sajan garban ya zo ya same ni. Ka san shi ba shi da mutunci. Wai ni zai daka, rabon da a dake ni tun ina ƙarami. Wai yau ni za a ɗaga hannu a ce za a yi wa bulala. Raina ya ɓaci. Haba abokina, wato abun ma dariya ya baka ko?
Ah, to.
Da Allah ka saurara fa, ka saurara, ya isa haka da Allah. Ya isa.
Kamar ya saurara.
To dariyan me kake mu? Mahaukaci ka ɗauke ni ko yaya?
A'a, kai yanzu duk wayewarka sai an magana, ai mu kaza kaza, a duba Daily Trust, ai mu a duba ina ne, ka nuna duk ka bi kowa wayewa, ka zo kaman wannan wai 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 wannan wai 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 wani Sajan Garba ya zo ya rena ma wayo, har ya tsutsula ma bulala. Ga wuyanka nan.
Ni ma har Ni ma har wannan barazanan na yi masa, na ce na san yancin kaina fa. Ka san da yake yana da tsayi ya min wani fakaka yana neman ya rufe ni, na ce kai, kafa in je ya kira min ƴan uwansa a tara min gajiya.
Haba da.
Don yadda kake min wannan dariya, billahi lazi in ɗange shi na zo ina yi wajen nan sai kai min dariya.
Kai, da Allah bari in gaya ma, kullum ka dinga zama fitacce. Saboda yana soja sai aka ce soja kawai ka shigo cikin unguwa ka zo ka dinga rena mutane wayo. Cewa aka yi soja ya shigo cikin unguwa ya zo ya dinga rena mutane wayo, ko cewa aka yi soja ya hana zance, ko cewa aka yi soja ya karya baka ka kula dan yana neman mace kai ba za ka nema ba? Ba budurwarka ba ce?
To yanzu kai tsakaninka da Allah, idan kai ne ya zo ya sama a wannan gabar, me za ka yi masa?
A'a, duk abin da ya zo da shi wallahi da shi zan zo mai. Allah yadda ya ɗauke ni wallahi sai na rama.
Ni na yadda in bi doka, in zalunta ta aka yi Allah ya saka min. Amma magana ta gaskiya ni ba zan iya yin faɗa da hukuma ba.
To kaga wannan To bari ka ji, wannan fa ba zalunci ba ne.
Ni na yadda da bin doka.
Wannan cin zalun ka yi wallahi. Cin zalun ka yi. Sajan Garba ya more ka.
Shikenan, na ji, na ji, Allah ya saka min. Yanzu kawai mu bar wannan maganan, mu dawo kan dalilin da yasa na ce ka jira ni a nan.
Ban gane ba. Ai yanzu ba ta magana. Ai yanzu magana ɗaya kawai ba za ta wuce ta jajancewa jajanta ma.
To yanzu ba za mu yi magana ba kenan.
Ah.
Shikenan, sai ka ci gaba da zamana, in ka ga dama ka same ni wajen mai shayi mai magana.
Sajan Garba. Sajan Garba. Kai Sajan Garba. Sajan Garba.
Wai taɓo mata gun soja. Matar soja ba a zagin matar soja. Matar soja.
Hajiya, ƙara na kawo miki.
Ƙara.
Wannan surukar taki matar soja.
Eh.
Wallahi Hajiya, na gaji da wulakancin da take min. Yau kwana 2 na tura yarinyar nan sai ta tura min kuɗi. Har yanzu Hajiya kuɗi sun isa shigo account ɗina, kuma ni na san kuɗi sun yi yawon duniya su wuce kwana ɗaya.
Kai, kai, Allah kai min maganin wannan abu, ki yi haƙuri dan Allah. Dan Allah Sa'adatu, ki yi haƙuri. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda zan je in karɓo miki kuɗinki. Har nawa ne?
Hajiya, kuɗi na ₦10,000 ne, kuma darajar ki da mutuncin ki da nake gani. Shi yasa na shiga cikin gidan ban yi mata komai ba, nace bari in fito in zo in gaya miki. Ki mata magana ta dawo min da kuɗi na.
To ki yi haƙuri. In Allah ya yarda zan karɓo miki kuɗinki. In Allah ya yarda, ki yi haƙuri. Na gode, na gode.
To Hajiya.
Eh, ki yi haƙuri.
Mu je wallahi idan na dawo cikin gidan nan ba ɗauki kuɗi na an bani ba, wallahi duk abin da na yi wa mutum shi ya siya.
Allah ya kiyaye. Ke ki ga yarinya ƙarama da ke za ki jaza min jaraba. Ke kenan yau in kashe wannan wuta, gobe in kashe wannan wuta, kamar ni na fi kowa, kamar ni na fi kowa tsirka. To wallahi gyale na zan ɗauka in je gidan, wallahi sai ni mata kaca kaca a gidan nan, sai ta bani kuɗin nan. Sai ta bani, yarinyar nan ba za ta data ta raba kuɗin ba, bari ki gani.
To shikenan, tunda eh to a gwada bibbiyu tunda ɗaya ɗan biyu ba, jininta ne ke da ƙarfi. To zan kira, zan kira.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Sanda
Yauwa, sannu. Lafiya. Ramatu, abin da nake so in gaya miki, wallahi wannan fitine-fitinen sun ishe ni. Haka kurin a sa kiki tura kuɗi, ba su shiga ba, ki aina kika taɓa ganin an yi haka? To ki maida musu da kuɗinsu. Wallahi ki fita daga ido na Ramatu, kin ji na gaya miki. Wallahi zan ɓata muku daga ke har Garba. Wani irin abu ne kike yi a cikin gida, a unguwa dai ana kallon ki? To ki bani kuɗin mutane in tafi da su in kai musu.
Na fa tura musu fa suke ta cewa ba su gani ba, kuma ni na tabbatar daga nan ya shiga, sai dai ko matsalar bankin su ne.
A ina ne kika tura musu ya shiga ɗin? Kin ba su wannan sanfaifar da ake bayarwa tan an tura kuɗi, ai akwai wata shaidar takarda. Yan mitsitsiya ne kin ba su?
Su ma dan sun ga ban bayar ba ne ba ai suke cewa ban tura ba.
Wai taɓo mata gun matar soja.
Asara ke ta shafa. Ko kin tura ko biki tura ba, asara ke ta shafa. Saboda haka ki danƙon kuɗi in kai musu.
Wuta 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 wuta.
Eh, kuɗin su zaki ba su. Ai ba su ci abun kwabo ba, biki isa ki ci kuɗin su ba. Akan wane dalili? Wallahi Ramatu, na gaji da wannan abin da kike min a cikin gidan nan. Yau wannan ya zo, gobe wannan izo. Ni kenan kashe wuta, Ramatu. Wannan wace irin rayuwa ce?
Ni a tsaye, ɗana a tsaye. Tashi ki je ki ɗauko min kuɗin mutane in ba su. Tashi! Maza je fito min da su, fito min da su, fito da su, fito da su. Ɗauko min kuɗi. Ina dalili? Wani wace irin rayuwa ce? Ko da yaushe kai ƙara, kai ƙara da raina ma kenan. To ina ga bani da rai. Ɗauko musu kuɗinsu, wallahi, fito da kuɗi. Haka suke cif 10,000. To abin da zan gaya miki, daga yau sai yau na hana POS a gidan nan. Na hana POS ba, na hana shi a gidan nan. Akan wane dalili? POS ko masifa? Ana kawo miki maƙudan kuɗi, kina karɓa, kin ji ko biki ji ba? Na hana shi a cikin gidan nan. Shashancin banza, shashancin wofi ni za a yi wa.
Soja wai taɓo mata gun soja. Matar soja.
Su waye masu sannan?
Ga muna.
Eh, mutanen ina ne ku?
Eh, mu mutanen Kabaro ne.
To, wanja to san nawaye a cikin ku?
Nashi ne. A'a, ya sa zai daga Sodusa? Daga Sodusa kuma ya sa ya zama na?
Kai, wasa nake da ku? Wa ya kawo sannan?
Sarki yana magana waye ya kawo nashi. A'a, ni daga Sodusa ne.
Kai, kai, ku riƙe su. Ku riƙe su.
Malam Ya ce a shaida wa al'umma wanda yake umartar mu da mu tsare kasuwanninmu da unguwanninmu da mazaunanmu ta hanyar ba da bayanan sirri da waɗanda suke shigowa kasuwanninmu da kayan da ba a san daga inda suke ba.
Alhamdulillah.
Ta wannan hanyar za mu ba da bayanan sirri ta wajen kare kasuwanninmu da shigowar ɓata gari.
Irin waɗannan ba?
Kowa yana da damar da zai sa hannunsa akan harkar tsaro. Wannan saƙo yana zuwa muku ne daga ƙarƙashin jagorancin mai ba shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro NSA Malam Nuhu Ribadu.
To, me ya faru?
Kuɗi ne fa wasu suka ce wai ban tura musu ba, suka je gidanta, suka je suka gaya mata ban tura musu kuɗi ba. Ta zo nan ta tisar sani a gaba sai da na ɗauko kuɗin nan na bayar. An je an kai musu, ta tabbatar musu kenan ƙarya nake yi.
So take ta zuban miki da mutunci a rayuwa.
Kana gurin zancen ya faru.
Wallahi duk wanda zai zuban miki da mutunci a rayuwa wallahi ban kina su zube ba. Ai ni ba su sani ba ne. Ni fa barin gaya miki wani abu wanda biki san shi ba. Wallahi da fushin ki gara gobararen sallah. Ni na san irin zaman da nake da ke, ni na san amfanin ki. Ye! Kuma a ce a taba ki in ƙyale. Waye zai taba ki in raga masa? Su waye suka zo maganar tura kuɗin?
Wannan Sa'adatun nan ce ƴan kulallaban nan da mijinta ya mutu ya bata da wata yarinya mara kunya har kusan zagi na tsayi a cikin gidan nan.
Su da ba su da tushe da asali ma.
To.
Zancen banza, zancen wofi. In muka ce tone-tone za a yi, wallahi idan ana cin ɓaure ba a tona cikinsa.
Suka zo suka gama zubar min da mutunci. To banda Allah ya sa na yi dabara ni saboda da ta lalace kwara a zo daga baya a mai da zance. Banda na raɗe na laɗe ɗaki wayyo kaina suka yi to sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi.
Su da keki?
To abin da suka yi niyan.
Ai wallahi da sai an dawo yaƙin duniya na uku aka taɓa ki.
To da ƙyar na sha.
Kan do anything, anything can happen. Now in the of anything, anything can happen now aka taɓa ki. I will be surprised. Can do make a sentence. First time.
Sara.
Sai na dawo kya sara mun da
Taɓo mata gun soja. Matar soja ba a zagin matar soja. Matar soja wuta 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 wuta. Matar soja wuta wuta maza maza.
Wallahi hajiya banda dai ku iyaye ne. Ba a son ɗaga magana ko yaya akan iyaye. Amma abin da kika yi wa yarinyar nan hajiya, wallahi ban ji daɗin sa ba. Ki je har cikin gida ki samu yarinyar nan ki ci mutuncinta sanda aka yi harkar kuɗin nan ba ki sani ba hajiya. Ku manya ne, iyaye ne. Kika sa ta a gaba yarinyar nan ilaye ilaye kafa da kafa, baki san yadda aka yi kuɗinta ne ba ni kuɗinta ba ne. Kika sa ta a gaba uwa shari'a kika je kika ce ta ɗauko kuɗi a je a bayar bayan baki san yadda aka yi abin nan ba. Kar ki ga yadda ranta ya ɓaci yarinyar nan. Na rasa yadda ya zan yi ma in samu in attending ɗinta.
Ka lallashe ta, Eh.
Abin ya gagara. Eh.
Kuma duk duniya ba wanda zai min wannan in ba ke ba a matsayin uwata, a shiga har cikin gida a ci mutuncin matata yadda nake son ta. Wallahi yarinyar nan da fushinta gara gobara ran sallah.
Sirrinsu yana yalwata.
Wallahi gara a ce ruwa ya cinye, a ce ruwa ya shiga gidan sarki ya yi maɓanna. Allah gara a ce ruwa ne ya shiga har gidan gwamna ya yi maɓanna, ya lalata kayan ɗakin matar gwamna da fushin yarinyar nan.
To ka gama koko da shaura?
Ni dai abin da nake so da ke, ki fita daga harkar yarinyar nan.
To in fita daga harkar batta tana aikata zalunci? Ai wannan zalunci ne. Zalunci take. Ya za a yi a baka kuɗi a ce ka tura kama a garin gaba-gaba? Ka ƙi turawa kuma mutum ba zai bibiyi kuɗinsa ba. Kai haka kake maka in ka je turo min kuɗi? Haka ake maka? Ina kana turawa za a tabbatar maka da an tura ni kuma zan gaya maka sun shigo. To ita me isa ba ta yi haka ba? Garba, Garba ka kiyaye ni. Na rantse da girman Allah Garba, inda kake cewa baka son ɓacin ran matarka, to ni ishe son ɓacin ran na kake. Yau wannan ya ka ƙara, gobe wannan, kullum fa gidan na fa bana rabo da sallama.
Ai ku manya ne, za ku shanye. Ku manya ne, za ku ɗau abin.
Au.
To in iya haƙurin da uwa take yi da ɗanta na wasa ne? Tun daga kan ɗaukar cikinsa wata 9, nuƙu-nuƙun har a haife shi har ya girma, yaye tumbuɗi kashi kwance waye. Iya wannan abin, duk wannan haƙurin da kuka yi ai ya isa, mun san za ku jure. Amma wannan yarinyar taɓa ta ɗin haɗari ne ni a gona. Wallahi ina cikin haɗari.
Amma Garba ban san baka da hankali ba sai yanzu. Auni zan jure, ita ba za ta jure ba? Ita ba za ta zama uwar ba? Ita ba za ta zama uwar ba kamar inda ni na zama uwar, ni ma da haka nake? To ni dai gaskiya abin da nake so da kai, wallahi Allah ku kiyaye ni, ku kiyaye ko me za a yi.
Shikenan, ni ma gaskiya a kiyaye.
A kiyaye?
Wallahi a kiyaye taɓa ta.
A kiyaye? A kiyaye? Oh, ni yan nan. Wai Garba ni yau ike faɗe nake faɗe har ina cewa wai a kiyaye. Oh, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ni yan nan na haifa wa Ramatu. To, duk da haka ba zan fasa yin masa addu'a shirya ba, Allah ka shirya shi.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Lafiya na ga an aika an ce in zo?
Ni ne na aika ki zo, ke baki da albarka, kuma ba kya neman albarka, kuma ba kya son ki yi albarka, kuma duk inda albarka take ba kya fatanta, kuma ba za ki yi ta ba.
Da na maka me?
Saboda ba ki da mutunci, baki san darajar aure, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai dai ku riƙa ƙoƙarin rusa ta, saboda ba ki da mutunci, ki tafi kafa da kafa, ki tafi ki je ki kai ƙaran matata gurin uwata, ma'ana surukarta.
Cewa za ka yi gurin na kai ƙaran macuciya gurin babarka, haka za ka ce. Wannan matar ta ka ai macuciya ce. In ban da cuta, in ɗauki kuɗi in bata ₦10,000 har da 200 kuɗin caji ɗinta. Ta turo min da kuɗi shiru har kwana 2, sannan dan na kai a ce na yi laifi.
Kin san wa kike ɗaga hannu kuwa? Na ce kin san wa kike ɗaga hannu kuwa?
Idan ni na yi ba daidai ba sai ka fara zuwa ka gyara matarka. In matarka ta gyaru kowa ma zai gyaru, matar soja ba ta gyaru ba to wa zai gyaru?
Maza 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 soja. Wuta wuta wuta.
Waye babanki a Northern Nigeria?
Soja. Matar soja.
Kaga, ni yanzu babu abin da ya shafe ni da kai ko matarka. Kuɗi na ne an ɗauka an bani. 200n charges ɗina ce dai Allah ya isa ban yafe ba.
Wa kike wa Allah ya isa?
Matarka.
Wallahi ina so in miki last one, I will be surprised of the people. Daga yau sai wallahi duk ranar da na ƙara ganin ki a ƙofar gidana ko hanyar unguwar da ta shafi gidana, wallahi I will be punishing for him, his family completely.
Ai wallahi ban ma san me kake nufi ba, kuma hanyar gidanka babu abin da zai haɗa ni da shi. Dama matarka ta ce ta riƙe min kuɗi na. Yanzu kuma ta bani 200 ta ma Allah ya isa ban yafi ba.
Shi yasa ai kika kashe mijinki, ba mutuwar Allah da Annabi bace ta kashe mijinki.
In ma me ina ruwanka?
Amma ku na yi mamaki da na fito na ganka a ƙofar gidan nan. Sakamakon abin da Sajan Garba ya maka, wallahi ban taɓa tunani zaka da inda nake ba.
Haba Aisha, ai ni wannan abin da ya faru, ni a wannan lokacin ma na fara jin cewa ina son ki. Saboda duk wani neman aure da za ka yi, idan har baka tarar da ƙalubale a ciki ba, to bayan auren ƙalubalen zai zo. Shi yasa wannan na ɗauke shi a matsayin matakin nasara. Kuma idan ban dawo wajen ki ba saboda an mun wancan abin, ashe ma bana son ki.
Lallai gaskiya. Ka san abin da ka yi shi ya tabbatar min da cewa lallai kana so na? Ni ko na yi mamaki a ce an maka irin wannan walaƙancin da Sajan Garba ya maka kuma ka sake dawowa. Wallahi shi ne ya tabbatar min da cewa kana so na.
Aisha, ai wannan matakin nasara ne. Ni dai kawai yanzu abin da nake so da ke, ya kamata wannan tsayuwar da muke yi da ke ta zo ƙarshe. Bai kamata a ce yanzu yadda muka daɗe muna zance da ke ba mun fahimci juna. Ni ina ganin ba zamantakewa aure ba, ko zaman kabari za mu iya yi da ke da wannan rayuwar da muka yi. Saboda haka ni ina ganin ki bani dama in turo magabata na a zo a yi abin nan a wuce wajen nan.
Ni kuma insha Allahu na yi maka alƙawari a wannan karan kam an zo gaban da zan sanar da iyayena ka shiga ku yi magana.
Yauwa, ko ke fa, amma yanzu wannan tsayuwar ana yawan zuwa ana ganin mu, wani ma sai ya ɗauka ba da gaske nake ba.
Gaskiya ne.
Ko ke ni ma yadda nake ɗan jin kishin ki, bai kamata in ga mutane suna wucewa suna kallon min ke ba. Rannan fa akwai wani da ya wuce, wallahi muna tsaye ji nake kamar in je in far masa.
Ka far masa kuma?
Yi mana.
Kawai a ce a kaina kawai mutanen anguwanmu su shaida wani ya zo ya yi faɗa da wani a kaina.
To ni akan ki waye ba zan iya rigima da shi ba.
Gaskiya ne.
Kawai dai na yi haƙuri ne akan wancan abin da ya faru saboda na ga kamar yana da alaƙa da gidan.
Ba damuwa. Insha Allah komai zai zo ƙarshe.
To.
In Allah da in na shiga a yau zan sanar mai magabata na.
Ki ce yanzu in tsaya in ji sakamako.
A'a, ba yanzu ba. Ka bari sai na gaya musu sai mu yi waya sai na sanar da kai yadda muka
To shi kenan, ina godiya.
Na gode.
To.
Thank you. Sai an jima.
Bye bye.
Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
My lover.
Zazzaɓi ne dakta yake damun shi mai zafi, kuma ko bacci ba ma iya yi.
Na ga alama. Sannu. Anya wannan ba zazzaɓin mashasharan tsuntsaye ba ce? Bari mu gani. Bari a fara 'yan gwaje-gwaje a ƙara tabbatar da me ke faruwa. Abin da nake gaya miki, ɗaga wuyanka. La. Kin ji ko? Da shegiyar shawara. Dole. Dole. Zazzaɓi ne na mashasharar tsuntsaye yake damuwa da shi. Yanzu duba ga gwaje-gwaje da kuma abin da na'ura ta tabbatar mana. Ma kuɗin magani da allura ₦7,000 ne kacal. Insha Allahu.
Bakwai dakta, mu da muka zo neman sassauci. Ai shi yasa muka zo nan.
Sassauci baiwa Allah.
Ina laifin 5,000 dakta.
To yanzu menene bambancin nan da asibiti? Sai nan fa guri ne na musamman. Na duba marasa lafiya na musamman, likita ta musamman. To in kuma ba za ku iya ba, ku tashi ku tafi asibiti can ku je ku yi ta bin layi.
Ku dinga zuwa ɗaya har zuwa abin da Allah ya yanke muku wahalar. A'a.
A dai mana ran sassauci, dakta, mu da muka zo neman lafiya.
Jama'a na jira na, za ki iya biya 6,000?
A mai zan biya.
To. Za ka samu allurai? To, yanda dai na'ura ta yi bayani, saboda ni wani abun ba yin kaina ba ne. Za an ci gaba da zamani, akwai technology gashi nan. Ta riga ta yi bayani, allura ce ta ce ta kwana 3. Amma yanzu saboda a sauwaƙa wa rayuwa da kuma yanayin shi halin da yake ciki, kun ga yana ta fafafar fafar. Za a haɗe ta na kwana wannan ɗin gabaki ɗaya don a sauwaƙe.
Duka ta kwana 3?
Gabaki ɗaya don a samu ya samu ya farfaɗo da wuri. Kai, tashi ka je da wannan, ka shiga ɗakin allura, gani nan zuwa. Kai sauri, jama'a na jira na. A'a.
Sannu.
Ka ce ba za ka ga mutum ba ya ga kaman ka mai ba daidai ba. Ka ce kana a'a, banda mu jihadi da yanda za a yi lada sai dai Allah ya baka. Daure.
Allah ya yi ma.
Akwai wani ɗan saƙon yana sai na yaya.
Ya ku al'ummar kasuwan nan, ya ku al'ummar kasuwan nan, Malam Nuhu Ribadu ya aiko ni, ya ce a shaida muku, ku kula da fuskokin da ba ku aminta da su ba. Maganar tsaro ba maganar siyasa ba ce, magana ce ta abin da ya shafi kowa da kowa. Ku saka idanunku idan kuka gano wani abu da zai cutar da al'umma, kar a ja baki a shiru. Ku sani kowa yana da damar da zai sa hannunsa a cikin harkar abin da ya shafi harkar tsaro. Ku tsare gidajenku. Idan kuka tsare gidajenku, kamar kun tsare gidajen maƙotanku ne. Idan kuka tsare gidajen maƙotanku, kamar kun tsare unguwanninku ne. Al'umma, ku sani idan kuka tsare unguwanninku, kamar kun tsare garuruwanku ne. Idan ku har za ku tsare garuruwanku, tamkar kun tsare ƙasarku ne. Ku tsare kawunanku, ba sai kun ɗauki makami ba. Al'umma, ku taimaka wa gwamnati da bayanan sirri, shine babban tsaron da ya kamata mu sa hannunmu a ciki. Wannan saƙo ne daga NSA, National Security Advisor, Malam Nuhu Ribadu, wanda yake ba shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro.